Don me yasa muka samu kanmu a inda muke? Muna addu'o'i, muna ibada, muna sujada, muna roƙon Allah, muna neman Ubangiji Allah ya taimake mu. Don me muka samu kanmu a wannan matsayin? Wannan shine babban bukatan addu'a da na sanya shi a gabanmu da kuma abin da na sa a gabanmu cewa don me muka samu kanmu a yanayin irin wancan. Amsoshi da muka samu a lokacin su ne: mutum ya yi laifi, mutum ya faɗi daga matsayi da Ubangiji Allah ya ɗora shi a kai. Daga iyayenmu Adamu da Hauwa, cikin kuskure da laifi da suka yi, sai Ubangiji Allah ya kaddara mutuwa zuwa ga mutum. Nan ne mutuwa ta kasance. Amma na faɗi cewa ba shi ne shirin Allah ba ga mutum a wancan lokacin. Shirin Allah mai kyau ne. Mutum ya yi rayuwa a duniya har abada abadin, ya more kuma duka iya ababe da Ubangiji Allah ya halitta. Amma na ce zunubi shi ya lalata komai. Kuma har yanzu duk inda zunubi tana rayuwa, to babu shakka al'amura ba su tafiya daidai. Sa'annan cikin tafiya a watan da ta gabata, mun zo ga gane cewa Allah ya nuna ƙauna mai yawa zuwa ga jama'arsa. Nan sai muka karanta Yohana Sura 3 aya ta 16, inda muka samu jawabai a kai a kai da suka bayyana mana manufofi da dalilai na zuwan Isa Almasihu. Mun ce mutum na farko da Allah ya halitta, Adamu, ya faɗi, ya yi kuskure, ya yi laifi, Allah ya kaddara mutuwa ga mutum. Sai Allah ya sake shirin dawo wa mutum rai na har abada abadin, inda yana cewa mutum ba zai sake mutuwa ba. Praise the Lord. Akwai labari mai daɗi da ya fi wannan, cewa wani ya zo domin ya ɗauke mana mutuwa. Babu mutuwa har abada abadin. Ba mutuwa irin na tabi'a da jiki ba, a'a, nama da jini ba, babu. Amma gobe tashi kiyama, bayan rai na yanzu, babu wata mutuwa. Idan ka tsallaka da yanzu nan cikin cikakken imaninka, yana cewa babu mutuwa kuma. Idan ka tsallaka daga wannan gangan jiki ka shiga can, har abada abadin. Amma condition ɗin shine ta wurin Isa Almasihu. Don me Allah ya yi wannan ta wurin Isa Almasihu? Ya bayyana mana Isa Almasihu. Sannan Isa Almasihu da ya zo duniyan nan, ya yi rayuwa kwatankwacin abin da yake cikin samaniya, abin da za mu ɗanɗana a cikin samaniya. Ya yi rayuwa, rayuwa cikakkiyar rayuwa ta allantaka. A cikin Isa Almasihu mun ga cikar Allah da abin da Allah yake buƙata mu kasance. Na ce, ka kwatanta dukan haifuwa na bil'adama, nama da jini, irin nawa da naka, daga kan iyayenmu da har zuwa kan namu lokacin yanzu, babu kamar Isa Almasihu. Ka kwatanta dabi'arsa, rayuwarsa, halayensa, ya kwatanta mana allantaka, ya kwatanta mana abin da Allah yake so mu kasance da kuma irin rayuwa da muke so mu kasance. So shine zama babban gurbi, babban misali mai kyau. Manzo ya rubuta a Korintiya ta biyu Sura 5 aya 17, ya ce, dukkan iyakar waɗanda suke cikin Isa Almasihu sababbin halitta ne, tsofaffin al'amura babu su a rayuwarsu. Ma'ana, a duk lokacin da ka karɓi Isa Almasihu ya zama Ubangiji da mai ceton ka, ana kyautata zato a gani a rayuwarka rayuwa mai kyau. Praise the Lord. Ka taba na kusa da kai ka ce mishi ana son ganin rayuwa mai kyau daga rayuwarka. Abin da ake buƙata daga gare mu kenan, ce tsofaffin al'amura sun shuɗe. A duk lokacin da mutum ya shaida imani a cikin Isa Almasihu, tamkar rayuwarsa ta zama sabuwa, rayuwarsa ta zama wani iri rayuwa ce ta samaniya, amma ba ta nan duniya kuma ba. A makon da ya gabata, na bi da mu mu karanto wani abin da na ce da shi manifesto na Isa Almasihu, inda Isa Almasihu ya bayyana wa duniya dalilin zuwansa cikin annabcin annabi Ishaya 61 aya 1 da 2, da ya ce, an aiko ni duniya domin in yi aikin al'ajibai, in buɗe makafi ga idanu ga waɗanda suka makanta, sa'annan kuma in tada waɗanda suka zama matattu, guragu su samu su yi tafiya, talakawa su walwala. Ababe daban-daban da Isa Almasihu ya ce ya zo ya yi domina, domin ka. A yau, kafin na yin gabatar da wannan aya, muna da wannan aya da take a rubuce a jikin bango. Wannan aya ita ce takenmu na wannan shekara da kuma furcinmu na wannan shekaran.
Takenmu na shekara muna cewa shekara ce ta hidima daga samaniya ko hidima ta samaniya. Ma'ana mu za mu gudanar da hidima da Allah ke zuba idanu, bege da rai a gare mu domin aikatawa. So wannan rubutu cikin Afisawa Sura 2 aya ta 10 an rubuta ta domin ta zamo takenmu, addu'anmu inda za mu yi tafiya a wannan shekara. Zan so dukanmu mu karanto shi tare, bari mu je ɗaya, biyu, uku. Ni ƙwararren ɗan sako ne na Allah, halittacce cikin Yesu, domin yin kyawawan ayyuka. Zan bauta wa Allah da aminci, da wasu kuma cikin alheri, ta wurin amfani da baiwa da ya bani. Ni cika ne na manufofin Allah. Praise the Lord. Now ga abin da wannan yake nufi a gare mu, cewa wannan shekara ko bana ba kama hannun yaro, amma kowane mutum ma'aikaci ne na Allah. Kowane mutumin da ya yi imani ga Allah ta wurin Isa Almasihu ya shaida cewa shi Krista ne, don ba kama hannun yaro, amma kowa ma'aikaci ne na Allah. Ka sake gayawa na kusa da kai ka ce, kai ma'aikaci ne na Allah. Dukkanmu a wannan shekara, da ni da kai da dukkanmu gaba ɗaya, mu sa hannu bisa keken noma, mu tabbatar da cewa mun yi aiki na Allah. Ina addu'a duk wani abin da zai zama dutsen tuntube ko kututture da na iya jinkita maka hanzari wajen yin abin da Allah yake buƙata ka yi a rayuwa, Ubangiji Allah ya kawar da shi. Cikin tafiya a shekaran za mu dubi wasu ababe makamanta da za su taimaka mana wajen tabbatar da cewa lalle mun cika burin wannan furcin. Na gaskanta idan muka yi haka, samaniya za ta sauko mana da albarka a cikin sunan Yesu. So takenmu a yau shine ta bayyana manufa na don menene Allah ya yi mu a rayuwa. Afisawa Sura 2 aya ta 10, kamar yadda muka gaisha can. Afisawa Sura 2 aya ta 10. Maganar Ubangiji Allah ta ce, ai mu aikinsa ne, an sake halittar mu a cikin Almasihu Yesu, musamman domin mu yi kyawawan ayyuka waɗanda Allah ya tanada mana tun da fari mu yi. Zan sake karantawa. Ai mu aikinsa ne, an sake halittar mu a cikin Almasihu Yesu, musamman domin mu yi kyawawan ayyuka waɗanda Allah ya tanadar mana tun da fari mu yi. Hallelujah. So wannan shine zai zamo ayarmu, shine zai zamo nasinmu, shine zai zamo jagorarmu a al'amura kuma fannoni daban-daban, sujadai daban-daban, ko ta wajen koyaswa, ko ta wajen gudanar da ayyukanmu. Wannan ita ce aya da za ta zamo jagoranmu. Ya yi magana cewa mu aikin hannun Allah ne, Allah ya halicce mu, Allah ya yi mu. Ya sake wannan halittar namu ne ta wurin Isa Almasihu. Kun tuna tun farko ko? Na ce halitta mai kyau na farko da Allah ya yi ya samu matsala. Allah yana sake halitta wa kansa al'umma, jama'a ta wurin Isa Almasihu, kwatankwacin irin halayya da Isa Almasihu ya gabatar da su. Cewa ga duka wayanda suke tafiya cikin irin wayannan halaye, sababbin mutane ne. Sannan ya nuna mana cewa wannan aiki da Allah yake ba mu ko yana kiran mu domin mu yi, asali abin nan da aka yi mu kenan domin sa, abin da aka bukace mu kenan mu yi domin sa. Ina so mu lura da wannan. Shi duniya yanzu ba ta da lafiya. Duniya ba ta da cikakken lafiya. Zunubi wata ƙwayar cuta ce wanda ta shigo duniya, sannan ta lalata da shirin Allah. Allah yana shiri ko ya yi shiri domin ya sabunta al'amura ta wurin Isa Almasihu, amma ma'aikata da za su gudanar da wannan aikin ni ne da kai, da muke da haki mu gyara duniyarmu, da muke da haki mu yi bishara ga wayanda suka zama batattu, ba su fahimci kalmar ba, ba su fahimci imani cikin Isa Almasihu ba. Mu yi magana da abokananmu, mu yi magana da ƙawayenmu, mu yi magana da ‘yan uwanmu, al'amari na bishara. A wata da ta wuce, na ce muna iya yin haka ta halayya da muke da su. Kasan wani lokaci akwai wani wanda in ya dubi halinka, sanan ka ce kai ga yadda kake, yana iya kashewa wasu gwiwa, yana iya sa wasu su yi alaman tambaya a rayuwarka. Kana cewa kai Krista ne, ana samun kuɗi a Baba Jebu ko ba a samu ne? Amma dai jama'a da dama sun shaida irin asara da suka yi ta wannan fanni. Na faɗi wa wasu na ce, irin kuɗi da wasu suka zuba jari a can yau in za a tara a maido musu da shi, at least za su ɗan yi foundation.
Wani ma kuɗi da ya zuba a can da ya yi foundation har ya yi gini ya kai lintel level. Amma Baba Jebu a Ojuelegba ya riga ya karɓa ya ajiye. Kuma akwai wasu da har yanzu suna yi fa. Ubangiji ya yi mana aikin ceto. Na kana wannan caca ba daidai ba ne. Kana shaida kai Krista ne, amma duk wani al'amari da ya shafi gidajen karuwai, bin mata nan da can, kai dai kamar yadda na faɗa wata makon da ta wuce, zani dai ba ta wucewa nan ka rikice. Kina ke Krista ne, wani lokaci ma da zarafi na hidima, ɗakin saurayi kaza sai kaura zuwa ɗakin saurayi kaza, daga ɗakin saurayi kaza sai zuwa saurayi kaza. Yaya hasken Isa Almasihu za ta bayyana ta irin wannan hali? Na ce da can, amma babu ita yanzu. Sai dai waɗanda suka tuna da inda da ghetto da Marwa take a da, akwai wani lungu da ake ce da shi Gindin Ayaba. Nawa ne sun tuna da wannan Gindin Ayaba? Kalilan ne wanda suka san da can wurin da dai haka. Akwai inda ake ce da shi Gindin Ayaba a lokacin. Idan hancinka bai shirya na ɗauka abin da zai ɗauka ba, kar ka je wurin. Wani lokaci cikin hidima, na kama hanya za ni Gindin Ayaba. Ina zuwa ga jama'a na zaune a can, ina zuwa haka kawai sai na ga kowa hannu ne a kasa. Kowa sai ya tura abin da yake hannunsa cikin ƙasa. Kowa sai ya tura abin da yake, amma da na zo wurin already ni ma kaman zan bugu. It was a very terrible place. To kana church, gobe kana Gindin Ayaba, daidai ne? Ina hasken bishara? Kar a yi kaza kana can. Wani ya ce mun yana addu'a in zama musulmi. Na ce to, don me? Ya ce haba, ai malam ka san halayen da Krista suke aikatawa ba kyau. Na ce to me da me? Ya ce suna shan giya, suna shan taba, ga ƙarya, ga fasikanci, ga wannan kaza. Sai na ce ina gama ban ma ansa ba ma, na yi ƙoƙarin ansa, amma da na juya wani shafin sai na tarar da wani malami nan daga arewa shi ma yana zuba, ya ce ba, wai wani laifi ne muke ganin Krista suke yi da masallata ba sa yi? Sai na ce that chapter is closed. But the point is, ko kalmar ita ce, ba daidai ba ne kana yin ba daidai ba, a'a. Hasken bisharan ba zai bayyana a gare ka ba. Abinda Allah yake buƙata a gare ka ba zai kasance ba. So me muke ɗauke da shi a yau da safen nan? Zan takaita shi. Kira ne domin aikin hidima na samaniya. Kira ne domin mu sanya hannunmu kan keke noma mu yi aiki tare da Allah. Ishaya Sura 6 aya ta 8, magana Allah ta ce, sai na ji Ubangiji yana cewa, wa zan aika, wa zai zama manzonmu? Sai na amsa na ce, gani ka aike ni. Praise the Lord. Kira domin hidima ta samaniya. Kira domin aikin bishara da Ubangiji Allah ya mana. Ji, kowane mutumin da Allah ya kira shi daga duhu zuwa haske, yana da manufa dominsa, yana da dalili dominsa. Kai ka san dalilin kasancewarka? Ke kin san dalilin kasancewarki? Ka san manufa na rayuwarka da Allah ke buƙata a gunka? Rayuwa ta wuce ci da sha da sanya sutura. Rayuwa tana tafiya ne da manufa, tana tafiya ne da dalili. Kowane mutumin da Allah ya ceta, Allah ya cece shi ne domin dalili. Ka san naka dalili? Allah yana kiranka domin wannan aikin hidima na bishara. Ba lallai akwai na gaba ɗayanmu, amma kowanne mu a nan zaune yana da abin da Allah yake buƙata ya yi. So wannan kira da Allah ya yi, na farko ka gane cewa kai ne Allah yake kira ka, yana kiranka. Ishaya ya ce, ina zaune sai na ji Ubangiji yana cewa, wa zan aika? A tsohuwar juyi ta ce, wa zai tafi kuma domin mu? Sai na amsa na ce, gani. Kana shirye ka yi aikin Allah? Kina shirye wannan shekara ka zama wanda za a ƙirga cikin waɗanda Allah ya niyya domin aikinsa? Muna a shirye domin mu yi aikin nan? Ko za mu gama zagayowa shekara a same ka inda kake, ba ga hidima a ƙungiya ikkilisiya ba, ko a zumuntoci da muke da su ba, ba ga kasancewa a ƙananan hidimomi na ƙarfafa imani da ban gaskiya wajen koyaswa da nazari tare da muke yi ba. Ba a same ka ba wa'in waɗanda suka ba da kansu domin su yi bishara, su yi ziyara, su kai magana zuwa ga wasu ba. Kana nan yadda kake, ka yunkura ka kuduta wannan shekara cewa zan tafi tare da Allah, zan yi aiki na Allah. So abu na farko da yake nuna mana inda muka karanta shine Allah ya kiraye mu ne ɗaiɗai, amma ba duka mu gaba ɗaya a ƙungiya ba. In muka zo da tare gaba ɗaya, to za mu yi abin da Bahaushe ne yake cewa haɗa ƙarfi da ƙarfe domin a idar da abin da za a yi. Ma'ana abin da ni ba zan iya yi ni kaɗai ba, muna iya haɗuwa mu biyu da kai sai mu idar da shi. Wannan shine dalilin taronmu. Amma hidiman Allah yana kira ne ɗaiɗai.
Yana kuma kira ne sa'ad da mutum ya samu ɗanɗanawa tare da Allah. Kafin Ishaya ya iso wannan level ɗin, daga aya ta 1 na Ishaya Sura 6 ɗin nan, in ka karanta zuwa aya ta 7, Ishaya ya samu ɗanɗanawa. Wannan ɗanɗanawan ta kawo masa tsarkakewa, domin an ce cikin wahayi, Ishaya ya tarar da kansa a wani yanayi a gaban Allah, inda ya ga tsarkin Allah, ya ga girman Allah, ya ga zatin Allah. Ya ce, "Wayyo ni mai zunubi, wa zai taimake ni?" Ubangiji Allah ya taimake shi, ya samu tsarkakewa. Bayan da ya samu tsarkakewa wannan sanin sai shiga cikin hidima na Allah. Ji, ba za ka iya yin hidima na Ubangiji Allah idan akwai matsala ba. Bahaushe ya ce ba, duk wanda yake da buntu a nan bayansa, ya ce baya tafiya kashe gobara. Wanda yake da wani ɗaurin ciyawa a nan bayansa, ya ce ba zai tafi kashe gobara ba. Akwai watan nan matan nan da ta yi waƙa ta ce, ta yaya ne mai zunubi zai iya kashe gobara ko? Ma'ana, ta yaya ne mai zunubi zai iya ma wani gyara? Please check yourself. Ka lura da kanka, ki lura da kanki. Wani salon rayuwa kake tafiya a ciki? Kana sauraro abin da Allah ke faɗi game da rayuwarka? Kana da shiri domin ka gyara saboda ka yi tafiya tare da Allah? Menene Ubangiji Allah yake kiranka zuwa ga yi cikin ikkilisiya na Allah? Menene kake ganin za ka yi wa Ubangiji Allah a wannan shekara? Zance na biyu, kiran yana bukatan ba da kai da kuma niyya domin a yi wannan aiki. A yadda muka yi magana a Ishaya da muka karanta, bayan da Allah ya ce, "Wa zan aika, wa kuma zai tafi domin mu?" Ishaya ya ce, "Gani, ka aike ni. Gani nan na ba da kaina, zan tafi." Ba yana cewa lalle dukanmu cikin ikkilisiya za mu zama fastoci ba. Amma a yanayi inda muke, muna iya mu yi aikin bishara na Allah. Jiya muna cikin wani shiri na sujada. Zan kwatanta dai abu ɗaya cikin masu yawa da wannan malaminmu na jiya ya gaya mana, ya ce kafin ya zama fasto yana aikin banki. Amma da yana aikin banki, sai aka kawo wani wanda zai bincike na banki, suka shiga ɗakin ƙirga kuɗi inda ake lissafta kuɗi. Da ya gane cewa wannan mutum ba Kirista ba, a nan inda suke lissafi suna ƙirga kuɗin nan, ana ce da shi bookroom a aikin banki ba. Ya ce a nan ɗakin nan ya bi da wannan mutum cikin hira, kafin su fita daga wannan ɗakin, mutumin ya karɓi Isa Almasihu ya zama Ubangiji da mai cetonsu. Sa ya zo banki, wani ma'aikaci ne, ya bar banki yana da ceto domin ya karɓi Isa Almasihu. A lokuta masu yawa cikin koyaswa da muke yi a ranar Laraba, mun sha ji cewa ba lalle fasto ba ne kawai aka bari mai wa'azi, a'a, dukkanmu masu wa'azi ne. Ba lalle ba ne sai mun buɗi bakinmu ma, a'a, hatta ma halayenmu, rayuwarmu ya isa ya yi bishara ga wani, ya isa ya zama wani abun tambaya, labari mai daɗi zuwa ga wani. Kai, kana nan ranar Lahadi, gobe kana nan Lahadi, jibi kina nan ranar Lahadi, a zo ma wasu shirye-shirye, hatta ma muna nan gaba ɗaya, amma a dubi rayuwanka ba hasken a ciki sam, ba daidai ba ne. Hidima ta samaniya, yaya za ka yi bishara ɗin idan halinka ya bambanta da wata? Dole ka nuna niyya. Kana da niyya ka yi wannan aiki a wannan shekara, ka yi aiki nan tare da Allah? Ishaya ya amsa, ya ce, "Gani nan, Ubangiji." He made himself available. Ya ce, "Ubangiji, ni zan yi wannan aikin." Ka tambayi na kusa da kai, kana shirye ka yi aikin nan? Ku riƙa faɗa da ƙarfi in gane kuna faɗa. Ishaya ya shirya, ya yi niyya, ya kuma karɓi wannan aiki. Dole ne mu ajiye shakka da tsoro. Wani yanzu a tsakaninmu yana ganin kamar, amma zan iya yin wannan abun kuwa? Za ka iya yi. Idan muka karanta Fitowa Sura 3 aya 11 da 12, lokacin da Allah ya yi magana da Musa, Musa ya yi hujja, ina da ana-ana, bani da ƙarfi, ya zan iya yin wannan abun hakan nan? Allah ya nuna wa Musa cewa wannan ba shine damuwa ba, abin da nake gaya maka ka je ka yi, ka je ka yi shi. So kar ka dubi ƙwarewarka, kar ka dubi wani yanayinka, a'a. Akwai wani labari a cikin Littafi Mai Tsarki na wasu ƙungiyar mutane waɗanda asali ba komai ba ne suke a cikin jama'a. In fact, domin ba a so su yi mu'amala da juna hakan nan, an ware musu mazanninsu, sai aka aje su a bayan gari, domin ba a so su shiga cikin mutane. Wato matsayinsu bai kamata suna cuɗanya da wayannan mutanen ba. An ce da wayannan mutane kutare ne. Ka san kuma yadda kuturta yake ko? Ubangiji ya taimaki duniya dai yanzu an yi nasara da kuturta. Amma ka ga abin da kuturta ke yi dai ba mai daɗi ba ne. Kuma kuturta cuta ne wanda yake kama daga wani zuwa wani, Bisa ga yadda kuke mu'amala tare. So akan ware su a gefe, haka aka ware su aka aje su a gefe cewa su ba komai ba ne. Amma yanayin su ba komai ba, Allah ya yi amfani da su domin ya ceci Isra'ilawa. An ce lokaci an kawo musu daga, aka cinge su gaba ɗaya, babu inda za su fita. Waɗannan kutaren da suka zanna sun ga ba na ci ba na sha, sai suka faɗi wa kansu suka ce, in mun zanna nan za mu mutu, in muka tafi cikin abokan gabanmu ma za mu mutu. Abin da ke kwai mu tafi, ina mutuwa ne mu mutu kawai rayuwar ta kare. Littafi mai tsarki ce da suka kama hanya suna tafiya, rundunan Suriya wannan da suka ji cewa suka fara jin kafafuwa na wayannan kutare ne fa suna tafiya da sandansu suna lallabawa da kyar. Wayancan da suka zo suka zana da manya-manyan mukamai sai suka faɗi wa kansu, tab, kun ga abin da ke faruwa? Ai bani Isra'ila sun je sun yi wa hayan mutane da sojoji suna zuwa ba kaɗan ba. Haka suka gudu suka bar komai da komai. Kutare sun zo wurin ba kowa. Kuturu ya yaki ko bai yaki ba? Kar ka dubi kasawarka, ka yadda ka ce Ubangiji Allah gani nan ka yi aiki da ni. Idan Allah zai yi aiki da kai, to babu shakka al'amura za su canja. Wai su wane ne su Bitrus? Su wane ne su Andrawus? Su wane ne su Yohana? Ba komai ba ne, matsinta ne abin da littafi mai tsarki faɗi. An same su ne a bakin kogi, suna zuba tarunsu, suna nan suna kama kifayensu da burginsu da kominsu da komai haka. Yesu ya kira Yesu. Yau muna karanta labarin su Bitrus. Yau muna karanta labaru da dama na abin da wa'annan manzani suka yi tare da Isa Almasihu. Kar ka dubi kasawarka, ka dai sake kanka. Zance na uku, idan Allah ya kira ka, to kira na Ubangiji yana bukatan sadaukarwa da hadaya. Ga wani yanayin dole ne ka bar abin da kake domin yin wani. A Luka Sura 9 aya ta 23 da 24 ce, duk wanda yake son bina sai ya yi musun kansa ya ɗauki gicciyensa kulla yomi domin ya biyo ni. Wannan na iya shafan ababe da dama waɗanda yana buƙata mu ba da haɗayansu, mu sadaukar domin mu tabbatar da cewa mun yi wannan. Na ɗaya, zai bukaci lokacinka. In za ka yi bishara na Allah, dole ne ka sadaukar da lokacinka. Zai bukaci ƙaramin lokaci daga gare ka ne akalla domin Allah ya idar da abin da yake so ya yi a rayuwanka. Na biyu, zai bukaci ƙarfinka, your energy. Akwai bishara da zai bukaci ƙarfinka da Allah zai so. Akwai buƙata da Ubangiji Allah yana iya so ka sa kai a ciki. Zai iya shafi yanayin albarku da ka samu, abin zamantakewa ko abin zaman gari naka, ma'ana your resources ko kuɗinka. Duka wayannan ababai Ubangiji Allah yana iya bukatan su, amma sai ka shirya, ka yunkura, ka bayar. A ƙarshe na huɗu, idan za mu yi wannan aiki na bishara na Ubangiji Allah, babu shakka akwai lada. Praise the Lord. Akwai abin da Allah zai yi a rayuwarka domin ya tabbatar da cewa ka zama da albarka. Matta Sura 25 aya ta 20, aya ta 11, sa'ad da aka kwatanta mana bayin nan da mai gidansu ya ba su abin zubawa na jari su yi kasuwanci, an ce ɗaya daga cikinsu bai yi aminci ba, biyu suka yi aminci. Waɗanda suka yi aminci an ce da su madalla bayan kirki. Bai tsaya nan ba, an ƙara musu ninki ba ninki. Ji, kar ka ɗauka ko ki ɗauka cewa wani nasarar rayuwanka domin ƙarfinka ne, alherin Allah ne. Ban kuma taɓa gani ba wanda ya ba da kansa domin ya yi wa Allah hidima da aiki, sa'an nan ya tashi hannu wofi Allah bai albarkaci rayuwarsa ba. Wannan yana nuna mana cewa idan muka ba da kanmu ga Ubangiji Allah muka yi aiki, za mu kasance cikin walwala da farin ciki, za mu cika manufofi na rayuwarmu, za mu kuma samu lada daga wurin Ubangiji. Ina so mu tuna cewa babu wanda zai bauta ma Ubangiji Allah sannan ya tafi hannu wofi. Korintiya ta farko Sura 15 aya ta 58, magana Ubangiji Allah ta ce, don haka ‘yan uwa ƙaunatattu, ku tsaya a kafe kullum kuna himantuwa ga aikin Ubangiji, domin kuwa kun san cewa faman da kuke yi saboda Ubangiji ba zai zamo a banza ba, ko ba a banza take ba. Wahalar mu ba zai zamo a banza ba. Duk abin da muke yi za mu samu riba a ciki, za mu samu lada a ciki. Ji, baya bukatan manya-manyan al'amura. Kana tafiya hanya, kana hira da wani, kaga akwai matsala na rayuwansa, shawara ɗaya da zaka baiwa mutum, wani zai iya zanna a rayuwansa ya tuna cewa wannan shawara da ka bashi shine canja rayuwarsa. So Allah ya kiraye mu domin mu yi hidima na bishara a fannoni daban-daban. Shekara ne da muke cewa divine service, shekara ce da muke cewa hidima ta samaniya. Ma'ana da ni da kai da kowa da kowa gaba ɗaya muna buƙata mu yi wannan aiki. Aiki na ziyara ne, aiki na ƙarfafa juna ne, aiki na shawara ne, aiki na fita tare da bishara ne, aiki ne na wajen raba su kasidu.
Tracts, tracts, ƙananan sakonai da muke ɗauke da su a rubuce, ababen da dama da Ubangiji Allah yake so mu yi. Ina addu'a ga wani yau cewa Ubangiji Allah zai same ka da aminci. Allah zai lissafta mu cikin waɗanda zai ce da mu gobe madala bayan kirki, domin mun yi abin da yake buƙata daga gare mu.